Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ni ce taku Hafsat Ummu Khairat. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau maganin da zan kawo muku, ko in ce haɗin da zan kawo muku, shine na rage ƙiba ko tumbi. Ga wanda yake da tumbi ko yake da ƙiba kuma yana so ya rage, to yau ga hanya mafi sauƙi wacce za ku yi ta. In dai har mutum ya dage ya yi wannan haɗin da aka ce, to insha Allahu zai gwada ya gani tsawon wata ɗaya, insha Allahu zai ga sakamako da izinin Allah. In dai har mutum ya kiyaye da yanda aka ce mutum ya haɗa da kuma yanda lokacin da mutum zai dinga sha da lokacin da zai riƙa amfani da shi, mutum zai fara ne har ya yi shi na tsawon wata ɗaya. Idan har ya yi shi na tsawon wata ɗaya, to insha Allahu in dai maganar ƙiba ne ko tumbi, insha Allahu mutum zai ragu, jikin shi zai wannan, zai yi yanda yake so da izinin Allah. Sannan kuma mutum dole ya riƙa haɗawa da motsa jiki. Ko da mutum yana amfani da abin da zai rage mashi ƙiba, to yana da kyau ya rinƙa yin motsa jiki. Ko kuma waɗansu suna yi motsa jiki su ce ba za su sha wani abu ko su ci wani abu wanda zai rage musu wannan ƙiba ba. A'a, yana da kyau a ce mutum ya haɗa gabaki ɗaya duka biyun yana yi a lokaci guda. Motsa jiki kuma yin amfani da abin da zai rage maka wannan ƙiba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan faɗa muku abu na farko wanda idan mutum ya lazimci yin hakan, insha Allahu, kuma tare da yana yin yana motsa jiki, insha Allahu zai rage ƙiba ko tumbi. Da yawan mu muna yawan yin amfani da gwanda, muna cin gwanda ko muna shan gwanda. To amma mafi aksarinmu muna amfani da gwanda ne nunanniya. Amma abin da ya fi, in dai ga wanda zai rage maka wannan ƙiba ne, gaskiya ana son mutum ya amfani da gwanda wanda bata nuna sosai ba. Domin sinadarinta yana da matuƙar amfani sosai a jikin ɗan adam, barin ma ga mutumin da yake so ya rage ƙiba. Idan har kana so ka rage ƙiba, to yana da kyau kullum ka lazimci shan gwanda wacce bata nuna sosai ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, mutum zai sami lemu kullum da safe ya ɗumama ruwan ɗumi, sannan ya samu wannan lemun ya rinƙa matsa rabi a cikin shi yana sha. Amma mutum ya tabbatar ya ci abinci kafin ya sha wannan ruwan lemon. Ya dai ci abinci, misali abincin wanda idan ya sha wannan lemon ba zai saka shi, ba zai wannan ɗin shi saurin jin yunwan shi da wuri ba. Kuma idan mutum ya ji yunwa, ba wai daga mutum ka ji yunwa ka rinƙa sauri kana zuwa kana cin abinci ba, a'a, za ka ci abincin da zai riƙe maka ciki ne sosai, yanda idan ka sha lemon ba zai yunwan ba za ta rinƙa saurin zuwa maka da wuri ba har izuwa lokacin da za ka ƙara cin wani abincin. Kun fahimta? Idan kuma mutum ya ci abinci ba wanda zai riƙe mishi ciki ba ya sha lemon, to zai rinƙa yin saurin jin yunwa, kuma dole mutum zai rinƙa cin abinci. To ba a buƙatar haka. Misali, kafin wannan, idan ka tashi shan wannan lemon, ka samu ka ci abinci ko ki ci abinci mai nauyi wanda zai ɗan ɗauke ki zuwa kamar lokaci mai ɗan tsayi. Kun fahimta? Sannan sai ki samu ruwan ɗumi ki matse wannan lemon, kamar ruwan ɗumi rabin kofi, ki matse lemu kamar shi ma rabin guda ɗaya ko ƙwaya ɗaya, ki matse shi ki sha da wannan ruwan ɗumin. Wannan kullum da safe ake so mutum ya rinƙa amfani da shi kafin bayan ya ci abinci kenan. To sai kuma abu na biyu shine mutum zai samu kankana. Idan aka samu kankana aka fere ta, aka yayyanka ta, sai a rinƙa saka ta a freezer, za ta yi ƙanƙara. Idan ta yi ƙanƙara, sai ku samu citta, garin citta, saboda ita ma citta tana ƙara lafiya a jikin ɗan adam, kuma tana da wani sinadari wanda shi ma ke taimakawa mutum idan aka haɗa shi da kankana gurin rage ƙiban mutum. To sannan ku samu citta amma gari, sai ku ɗauko wannan kankanar taku da ta yi ƙanƙara daga cikin freezer, iya daidai wadda za ku yi amfani, sai ku yi blending ɗinta. Idan kuka tashi blending ɗin, za ku samu wannan citta kaɗan, za ku ɗan ɗiba ku zuba a cikin wannan kankanar, sai ku yi blending ɗinta. Idan ta yi laushi, mutum sai ya juye a kofi, sai ya sha shi da safe. Sannan ya sha shi da safe kafin ya ci abinci. Ya sha shi da daddare bayan ya ci abinci. Shi wannan haɗin kankanan kenan, haka ake mishi. Kullum mutum zai yi har na tsawon wata guda. In dai mutum ya lazimci yin haka, ko mutum ya rinƙa yayi na lemu har tsawon wata ɗaya.
Ko mutum ya rinƙa amfani da gwanda har tsawon wata ɗaya, ko kuma mutum ya rinƙa yin na kankanan nan har tsawon wata ɗaya. Amma idan mutum yana da hali zai iya haɗawa ma ya gabaki ɗaya, in dai har so yake yi ƙibar tashi ta ragu sosai da sosai, ya ragu yanda yake so, to ya samu ya yi kamar tsawon wata ɗaya yana yin wannan haɗin yana amfani da su. To insha Allah in dai maganar ƙiba ce ko tumbi, mutum zai saɓe, zai zazzage. Kuma sannan mutum ya riƙa yi yana motsa jiki, domin dole sai mutum yana ɗan motsa jikin shi tukunna, sannan shi ma maganin kuma zai ƙara ba da tashi gudunmawa domin mutum ya zazzage wannan ƙibar da yake fata ya sami sauƙinta ta ragu, insha Allahu zai ragu. Kar ku manta, kankana da citta, wannan shine haɗi mafi sauƙi wanda in dai har ka lazimci yin shi, ko da baka samu gwanda da su lemu kuna amfani da shi ba. Shi kaɗai kankana da citta ɗin nan, in dai kana blending ɗin shi da safe kafin ka ci abinci, da daddare bayan ka ci abinci, za ka rinƙa amfani da su. To insha Allahu in dai mutum yana yin wannan, insha Allahu in dai akan magana ce ta rage ƙiba, da izinin Allah mutum zai sami result mai kyau insha Allahu. Kar ku manta dai, idan wannan ne karon ku na farko na zuwa channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe. Kar ku manta da danna like, ku riƙa sharing group group yanda su ma sauran 'yan uwana za su yi amfana da waɗannan magungunan da nake kawowa. Wannan haɗin ba mai wahala ba ne, kuma haɗi ne mai matuƙar sauƙi, amma kuma ga wanda ya jure insha Allahu zai ga sakamako mai kyau. Da yawa akwai waɗanda suna ɗan bi na private, waɗanda suka sassani suna min godiya akan magungunan, sun gwada sun ga amfanin shi sosai da sosai. To ina fata kuma waɗanda kuke saurara idan kun gwada kuna ganin amfanin shi. Na gode.